Al'amura suka shige muku duhu domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na P&B TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na PMB da ke zuwa mu kai tsaye zuwa duk inda kuke a faɗin duniya nan. Daga nan babban birnin tarayyar Abuja muke gabatar da shirin Siyasar Najeriya a Yau. Shiri ne da muka leƙa wasu lunguna na ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan domin zaƙulo wasu abubuwa da suke faruwa waɗanda suke dangantaka da ƙasar haihuwarmu Najeriya, Najeriya ƙasar mu ta gado. Wannan yau za mu taɓo harkokin siyasar da suka shafi a badakalar da ke faruwa a tsakanin gwamnatin shugaba Ahmed Bola Tinubu da tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i. Kun sani a 'yan kwanakin nan ana ta takon saƙa tun lokacin da ya fita ƙasar nan. Wata suna ganin cewa ba zai dawo ba saboda ya san abin da zai iya samun shi ya dawo, ba don komai ba saboda irin abin nan da akan ce baki shi kan yanka wuya. Duk da yake dai wasu suna ganin wasu furce-furcen da shi ko kuma maganganun da shi tsohon gwamnan jihar Kaduna yake yi suna kan ka'ida, yayin da kuma wasu suke ganin cewa bai dace ba a matsayinsa na tsohon gwamna kuma wanda ya taɓa riƙar muƙamin minista, wasu maganganun ba su dace da shi ba. To kuma dai menene, an ce magana zarar bunu, ya dai riga ya faɗe ta kuma ta yi ma wasu daɗi, wasu kuma ta sosa musu rai, ma'ana ta maganar ko kuma abin da ya faɗa ɗin tana tamkar ya yafa musu ruwan zafi. Wannan irin abubuwan da shi Malam Nasiru El-Rufai yake ambatawa ko yake furtawa ko yake magantawa a kansa ya shafi rayuwar ƙasar nan baki ɗayanta, ko dai tattalin arziki ko zamantakewa ko harkar siyasa ko wani abu wanda yake ganin zai taimaka wajen tabbatar da samun nasara a ci gaban ƙasar nan ko ta kowace fuska, yayin da wasu kuma suke ganin cewa ba haka ba ne, yawan surutun da yake yi ko yawan maganganun da yake yi ya saba ma ƙa'ida kuma yana yin su ba tare da tunani ba, kamar yadda su suke faɗin ra'ayin nasu cewa akwai buƙatar idan ka tauna ka an ka busa amin ka hura ka busa, ko kuma in ka tauna ka ƙara taunawa, ka tauna sosai ta yadda jama'a za su fahimci abin da kake taunawan, ta yadda ba za su yi maka bugun fassara ba. To kuma dai menene ma, an ce magana zarar bunu, Malam El-Rufai dai ya yi furce-furcensa kuma a yanzu haka yana fuskantar wasu tuhume-tuhume, kama daga takardar nan da ya rubuta inda yake zargin ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro na ƙasar nan, Malam Nuhu Ribadu, inda yake zargin cewa wai kadadan ƙarya an shigo da wasu sinadarai da suke ƙunshe da gumbar bala'i. Kuma ya yi tambayoyi a cikin wasiƙar nasa. A cikin shirye-shiryenmu na baya kun dai ji yadda muka fara tattaunawa, kuma gashi ya amsa kiran da hukumar yaƙi da tattalin arziki da yi ma ƙasa zagon ƙasa, inda ya amsa har ma ana ce ya shafe kwanaki a hannunsu. Kuma kamar yadda ake bayyanawa, jiya ne ma ya yi bikin cika shekara 66 A duniya, wato ya bikin ranar zagayowar haihuwarsa. To, da wasu abubuwa dai da ake kuma dama dai akwai a batun da shi ofishin na mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro ya kai Malam Nasiru El-Rufai ƙara saboda yana amfani da matsayinsa ta hanyar na'urorin sadarwa yana sauraron irin maganganun da yake fitowa daga shi Malam Nuhu Ribadu zuwa wasu al'amura da suka jibinci harkokin siyasa ko tsaro ko kuma maganganu na ƙashin kansa, wanda kuma a ƙa'ida, kamar yadda tuhumar ta ke tuhumar shi Malam Nasiru El-Rufai a gaban kotu, ana ganin wannan ya kauce ƙa'ida, ma'ana dai Malam Nasiru El-Rufai ya wuce gona da iri, wato ya wuce makaɗi da rawa. Kuma yayin da wasu kuma suke ganin cewa a'a, ba kamata ya yi ma a kai ƙaran Nasiru El-Rufai akan wancan takarda da ya rubuta akan batun guba ba, kamata ya yi a gudanar da bincike kuma a tabbatar cewa an yi ma al'ummar ƙasar nan jawabi ko kuma bayani ta yadda za su fahimci al'amarin, domin a wannan batu dai zargi ne. Akan haka za mu ɗora gaba ɗaya na irin halin siyasar ko kuma makomar siyasar Nasiru El-Rufai a ƙasar haihuwarsa Najeriya. Ina makomar siyasa sa, yaya za ta kaya nan gaba, musamman ma a ganin ɗaya ne daga cikin jigo na sabuwar jam'iyyar adawa ta ADC. Shin yaya makomar siyasar wannan bawan Allah za ta kasance a ƙasar nan, ganin irin wannan tsallake rijiya da baya da yake ta yi tun a kwanakin baya ya zuwa yanzu, wato a shekarun baya zuwa yanzu, da kuma irin halin da yake fuskanta a cikin halin da yake ciki yanzu na amsa kiran kotu da kuma amsa kiran hukumar EFCC da dai sauran wasu tuhume-tuhume da ake masa, wanda shi ne kawai zai iya faɗa mana halin da yake ciki, walau ya sa cikin damuwa ko ya sa cikin iyalinsa ko kuma 'yan uwansa ko abokan arzikinsa cikin damuwa. Yayin da kuma wasu wanda dama suna neman su kai ƙeyarsa ƙasa, su kam kila za su ce gwanda da aka yi, wato gwanda da ya shiga cikin wannan hali, saboda su ma suna ganin su ma ya musguna musu ta wata fuska ta daban, ko da ba ta harkar siyasa ba, ko da ba ta harkan abin da ya shafi zamantakewa ba. Amma dai koma dai menene, kowa na da dama ya faɗi albarkacin bakinsa akan wannan bawan Allah Nasiru El-Rufai. Manufar shirinmu namu da yau mu ji shin ina makomar siyasar Nasiru El-Rufai. Kuma a ƙoƙarinmu na tabbatar da ganin cewa mun sami amsan wannan tambaya daga wasu 'yan siyasar ƙasar nan. Da farko muna tare da Alhaji Muhammadu Babaji Madaki, mataimakin shugaban jam'iyyar PDP a nan yankin sabon babban birnin tarayyar Abuja. Kuma yayin da muka same shi, shi ma za mu ji nasa ra'ayin, yayin da kuma akwai wani wanda za mu iya samunsa ta wayar ta hanyar Zoom idan har ya samu nasarar haɗawa da wannan tasha tamu ta P&B da ke zuwa muku daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu ci shi kai tsaye shi ma domin mu ji nashi albarkacin bakin a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. To, kamar yadda na bayyana muku cewa muna sa ran shi Alhaji Muhammadu Babaji Madaki mu sadu da shi kafin mu sadu da shi wancan wanda za mu yi hira da shi ta hanyar Zoom, wato Dr. Habib Ahmad, wanda muke sa ran za mu iya samun sa ta hanyar Zoom kuma domin mu ji ra'ayinsa shi ma akan wannan batu. Alhaji Muhammadu Babaji Madaki, kana tare da mu? To, ka san irin dambarwan da ake ta yi akan bawan Allah nan, tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i. Muna ganin cewa yadda aka sawo shi gaba, wasu suna ganin cewa siyasa ce, wasu suna ganin cewa ɗan adawa ne wanda ya shiga jam'iyyar adawa. Ana ganin ma duk abin da jam'iyyar APC mai riƙe da mulki a yanzu take masa adawa ne. Wasu kuma suna ganin a'a, baki shi ke yanka wuya. Shi Malam Nasiru El Rufai shi da kanshi yake tono dodo a cikin rami, ma'ana shi ke amfani da bakinsa yake furta wasu maganganu waɗanda a ganinsu bai dace da shi ba.
Kuma a wannan ƙasa da muke ciki, ƙasar ta haihuwa Najeriya, ana mulkin demokuraɗiyya ne. Mulkin demokuraɗiyya kuma ya baiwa kowa 'yanci da ikon faɗin albarkacin bakinsa. Kai a matsayinka na ɗan siyasa, ya kake duban wannan turka-turka da ake ta yi da wannan bawan Allah?
To, Malam Abdullahi, magana na gaskiya shine ba wani mutum wanda ya dai ba makiyin Malam Nasiru wanda suna da wani matsalan su da shi ba, wanda ba zai ce maka ba siyasa ba ne wannan abu ba wannan mutumin. Su kuma ya kamata su yi ma Malam Nasiru adalci. Adalci shine ya kamata su gane cewa su suka tsokane shi.
Suka tsokane shi kace?
Suka tsokane shi ko? Ya, su suka tsokane shi mana.
Ta yaya suka tsokane shi?
Eh, su suka tsokane shi mana, tunda su ai su ne suka masa rashin mutunci. Saboda me mutum ya ce na gama gona na zan tafi karatu wani ƙasa, kawo mun bari ta ce ba za ka sauka ba sai mutumin nan ya yarda zai aiki da kai. Duniya tana gani. Ka zo ya yarda ya haƙura cewa to zai zauna ya aiki tare da kai. Sannan ka zo ka walakanta shi. To wa tsokane shi ba, Malam Abdullahi?
Haka ne, to amma wasu za su gani cewa kaman shi Malam Nasiru Rufai shine yake wasu maganganu waɗanda ba su da daɗin ji a kunnuwansu.
A to dama idan mutumin da aka taba ka, me zai hana shi maganganu ne wai, Malam Abdullahi? Mutane suka yi a banza ma, bare wanda yake yana ganin yana da hujja. Ai tsokanar da nace an tsokane shi kenan. Da tun da fari ba sa son sa sai su bashe tafi makarantar sa, tun da ya riga fara cewa shi zai tafi makaranta, sai a bashe tafi sa. Amma duniya tana ganin shugaban ƙasar ne ya tashi ya hau kan bare ce shi ba zai sauka wurin ba sai Malam Nasiru ya yarda cewa zai zauna su yi aiki tare. To me ya faru? Ni ba na ganin laifinsa idan mutane suna ganin kamar yana surutu, ya yi an taba shi ne dole ya surutu. Kuma yana ganin ya san sirrin su da yawa. Saboda haka su ɗin ma da bai kamata su taɓa ba, sai ce manta da shi. Wannan shi ne gaskiya magana. Kuma idan ka duba ka ga dama, a to yanzu ka duba malami mana, duk ba magana ba ne dai guda ɗaya. A duk shi ne. Idan laifi ne yanzu a cikin mutane da suke zaune, akwai wanda yake a cikin gwamnatin Buhari ma ba wanda ya laifi, akwai laifin shugaban majalisar dattawa. Yana EFCC, me yasa ba za a tada zancen ba? Shi yana da immunity ne? Ba da immunity, amma yana nan yana yi musu ayyuka, ga zaman ayyuka shine immunity sa.
To kana so ka ce akwai 'yan bora da 'yan mowa ne a tsarin siyasar yau?
A ƙwarai da gaske, wannan tsohon magana ne ma, Malam Abdullahi. Ai tsohon magana ne.
To kana ganin cewa a maganan nan da ka bayyana cewa saboda su waɗanda ake tuhuma yanzu irin su malamai irin su El Rufai da sauransu, saboda ba don komai ba ne saboda suna wata jam'iyya ta adawa ne yasa ake bi su da kulli?
To ai wayanda suke da laifuka irin nasu ko fiye da nasu ma da yawa suna na cikin gwamnati, ba wanda yake zancen su. Ko ka manta ne inda Adam Oshiomhole ya ce duk laifin da kai a Najeriya idan ka da jami'ar APC an yafe maka? Ba Adam ya faɗa ba kuma haka yake faruwa?
Za ka iya bada
wani magana ne na wani.
Wannan magana da kake da shi kana da hujja, za ka iya bada misali?
A kai baka ga Adam da lokacin da ya faɗi wannan magana ba ne?
A'a, ba maganan Adam ba. Shin haka din ne ita jam'iyyar APC mai riƙe da ƙwallon mangwaro a yanzu duk wanda ya je ya rubuta ciki da dukiyar jama'a in ya rugo ya shige ta shikenan sai a manta da matsalar sa wanda ya shiga?
Ai akwai su da yawa wayanda suka dawo don kuma zance ya shiru ko. Yanzu ka ƙara jin magana tsohon gonan Delta ne?
To.
Ka ƙara jin magana?
Saboda
ai abu ne wanda yake suna yin sa a fili ai, Malam Abdullahi, ba wani boyayyen abu ne.
Amma ai kaga su kullun suna cewa ba hakan ba ne, ba bita da kulli ba ne.
A'a, to ai ka san su shugabannin mu da yake sun yi reni da walakanci, za su yi abu ma su dawo su ce ba haka ba, kuma bayan ku kuna da hankalin ku za ku iya gani, kun san cewa haka ne. Amma ai ne zai wannan magana ya ce ba haka ba ne. Idan magana doka ne in ta taso, dokar akwai tana da wayanda take kamawa ko wanda ba ta kamawa ne dokar. Doka ai duka na 'yan Najeriya ne.
Haka ne.
Doka duka na 'yan Najeriya ne, Malam Abdullahi, amma yana aiki akan wayansu, baya aiki akan wayansu. Wannan shine gaskiyar magana.
To idan za ka kana ganin cewa Shi wannan kikikaka da ke faruwa tsakanin Malam Nasiru El Rufa'i da gwamnatin ƙasar nan ko kuma da wasu hukumomi da ke ƙarshen gwamnatin tarayya, kana ganin za su haifa masa ɗa mai ido a siyasar ta nan gaba?
To, tunda Allah ya kaddara su gwamnatin ba gwamnati ne na waɗanda suna jin kunya ko kuma sukan yi nadama kan abubuwan da suka yi ba, abin da suka sa a gaban su shine a damuwarsu, zai iya shan wahala a hannunsu mana, tun da dai yau Allah ya ara musu lokaci.
To, ina ganin in shi magana tana kotu misali, ai kaga kenan in aka yi mishi shari'a ko hukuncin da bai mishi daɗi ba, yana da ikon ya ɗaukaka ƙara ko?
Eh, to ai kaga idan sun so a samu sauƙin shine su je kotun ba, an ba samu sauƙin ba, so samu sauƙin ba, kaga sai a ta jayayya, ana bincike, ana waye ko za a zauna ana bincike, sai dai a hannunsu suna tsare da shi, saboda sun san idan an je kotun za a iya ba da belin sa a kotu ai.
Eh, to ai kaman su waɗanda kake ganin cewa kaman wasu da gwamnatin nan ta ɗaure musu gindi. Amma kaga yadda aka yi ta wasan kura da su ai lokacin da EFCC ɗin ta kama su. Ai ba wai da kama su ne ta aka sake su ba, sai da aka je kotu, aka kotu ne ta ba da ta amince ta ba da belin su.
Eh, to amma kai ka taɓa dramar da ka gani a idonka a Najeriya haka EFCC irin na Musa, waye sunan shi, tsohon gonan Kogi, kai ka taɓa ganin irin sa ne, Malam Abdullahi? Ba ga nan ba yanzu har yana daga cikin mutane masu kima a cikin gwamnatin nasu, ana cikin kamfe, ana maganan kwamiti ma yana ciki. So wayannan mutane kawai idan kana so ka zauna lafiya, ka zauna tare da su, ka bi su. In ba za ka bi su ba, ba za ku zauna lafiya da su ba. Ba wani maganan kunya, ba wani abu a cikin al'amarin su. Alhamdulillah, ba mu taɓa ganin gwamnati irin wannan ba. Muna kuma roƙon Allah, Allah kare ƙara maimaita mana irin wannan gwamnati.
To ganin cewa ita shi kanshi dokan ƙasa ya ba da wata hanya ta kanin kaman yana ganin kaman an ɗaure ma masu wawuran kuɗin gwamnati gindi. Misali, an ce akwai wani abu da ake kira da turanci plea bargain. Wato duk abin da mutum ya sata, akwai idan ya cika wasu ƙa'idoji za a iya zaunawa ya cika waɗannan ƙa'idoji, a yi yarjejeniya, ya sa hannu a sa hannu, ya yi aman wasu ɓangare na kuɗin, kuma shikenan wannan plea bargain ɗin shikenan, sauran ya ci banza. Ya kake ganin wannan al'amari da yake faruwa a ƙasar nan wanda kuma
To ai Malam Abdullahi, idan ma plea bargain din za a yi, ai yana da kyau da a lulluɓe abu a zauna a kansa shiru kawai. Saboda plea bargain din ai wani abu ya dawo ko? Kuma misali a ce to shikenan, za a kasa abin da kasa ta kashi uku ko kashi huɗu, za ka dawo da kashi huɗu, ka ɗauka da tafi da kashi ɗaya. Ai an san wani abu ya dawo. Sannan kuma shi kuma plea bargain ɗin nan bai kamata ana yi wa mutane a ɓoye ba. In an yi, ya kamata a sanar da al'umma don nema wa gwamnati daraja, ta gane cewa ba wani bambanci take nunawa ba in har shi din ake yi. Muddin ba a gaya mutane cewa an yi plea bargain ne ba, yana da kaza, an karɓe kaza, an bashi da kaza ba, tunda dai a wurin su yadda haka din is allowed, an yadda a yi ko in an yadda a yi, to sai a yi shi a bayyane. Sai yan kasa su daina kallon su da wani ido. Amma muddin babu wani bayani, sannan wani yana zaune abinsa, kullum ana cin mutuncin wa'insu wanda ana ganin su suna waje, ba za a taɓa ɗauke wannan zargin daga kansu ba. Malam Abdullahi. Kuma idan ka duba, ai ana cewa da turanci suna cewa law is blind ko? Ai shi hukunci ko shari'a an ce makaho ne. To don haka ne me yasa yana ganin, amma shi wannan idansa a buɗe, yana ganin wasu baya ganin wasu?
Wato dai idan na fahimci maganarka, Alhaji Muhammadu Babaji Madaki, kana na'am, ka yadda, ka amince, ka yadda da wancan tsari na plea bargain da ake faɗi a turance.
A'a, to ni ba ni da wani masaniya ko doka ya yarda da shi, amma idan ana yi din, ni dai abin da nake faɗa, idan an yi, ko da ma misali baya kan doka, ko in an yi maimakon a ƙi, to ai gara a yi shi din. Misali kana da kashi, an kasa kuɗin ka kashi huɗu, an ɗebe uku, ai kaga dai al'umma sun ƙaru. Kuma an sanar da mutane a wane nan ka ku gan shi yana yawon safa, ga abin da muka yi da shi.
Wato a yi shi a bayyane kowa ya sani.
A yi shi a bayyane kowa ya san shi din aka yi.
Ai yan kasa suna da buƙatar su sani, tun da ai dukiyar su ce.
To baka jin kila ƙarƙashin wannan plea bargain ɗin ne wasu suke walawansu bayan da an tuhume su, kuma yanzu suna walawansu? Ba ganin a ƙarƙashin wannan suna amfani da wannan plea bargain tunda ana tuhumar su ne da rubda ciki, kuma sun yi aman wasu daga cikin kuɗin, kamar yadda kace kuma kuɗin nan za su iya amfanan al'ummar ƙasa. Ka ganin kila
To ai Malam Abdullahi, amfanin a bayyana din kenan, sai ya ɗauke wani tunani a zukatan mutane na ganin an yi haka, hakan ne aka yi ko ba hakan aka yi ba. In aka sanar da al'umma shikenan, ba wanda zai damu da kansa da damuwa wani abu a kai.
Haka.
Na wane da aka da an dago na wane ba kuɗin da abin lafiya ta baka nan ne aka yi, gashi nan ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, an yi plea bargain, ya biya, ya ba da, ya mai da wasu kuɗi, shikenan ba wanda zai ƙara yin magana. Amma in ma shi din aka yi sannan aka yi shi a ɓoye, to yana tana jika duk wanda ya taso zai ce dai ana tare da su ne yasa ake. Sannan plea bargain din me yasa wasu ne za a yi wa wasu ba za a yi da su ba? Kowa ma an san ya yi din a yi plea bargain da shi mana, ko wanda za a ce a yi plea bargain din ya ke yadda ne.
Wato in dai za a yi shi da tsari yadda mutane za su amfana daga cikin irin wannan dukiyan, kana cewa ya fi da a ce an bar mutum da kuɗin gaba ɗaya.
Gaskiya ne, Malam Abdullahi. Sannan ma ai su ma za su fita zargi. In ma misali idan ma ana yin plea bargain din sannan ba a sanar da jama'a ba, so ina kuɗin? Sai kuma mutane su koma tunanin an ce an yi, to ina kuɗin?
Bata mutu ba ta bar da Da sauran rana aka ba kenan, wato dai plea bargain din ma wato har yanzu yana da alaman tambaya, tunda ba a faɗa ma mutane, ba a yin shi a bayyane,
kai kenan. Wa mutane. ba a faɗa wa mutane. Saboda haka su ma sai da za su ga cewa ma in ko an yi plea bargain din, to ina kuɗin? An yi, wato ya zama ja ya faɗo ja ya ɗauka kenan.
Dan agwai da giginya. To yanzu abin lalle akwai, yanzu bari mu dan juya siyasar a Abuja, wanda ke nan da sa'o'i ma kila 48 kila ba za mu iya magantawa a kansa ba. Amma tunda yanzu tsarin mulki ya ba mu dama, kuma dokar zaɓe ta ba mu dama, bari mu ɗan karkata maganan zaɓe a yankin Abuja. Babban abin baƙin ciki da siyasa da muke gani suna faruwa a wasu sassa na yankin Abuja shine siyasar gaba, siyasa ta amfani da 'yan banga, siyasa ta tafiya wajen kamfe, wajen yaƙin neman zaɓe da makamai, siyasa na ganin cewa wasu samari matasa majiya ƙarfi suna shaƙe cikinsu da ƙwayoyi masu sa maye, suna wuce gaba, suna iface-iface, suna hana sukuni a gari. A matsayinka na ɗaya daga cikin shugabanni, ta ya ne za a wanke, za a gudanar da wannan zaɓe a nan yankin Abuja? Ya kake ganin za a gudanar da wannan zaɓe ba tare da an sami matsala a tsakanin 'yan takara ko magoya bayan su ba?
To, Malam Abdullahi, mafi yawa kaga yaran nan da kake gani, laifin na shugabanni ne, domin yadda ka shugabance su haka za su tafi. Idan ka nuna musu cewa kana da kai mai son tashin hankali ne, haka za su yi, saboda suna tunanin suna da goyon bayan ka. Idan ka nuna musu cewa in sun je sun yi wani abu ba babu ruwanka, kai baka ciki, ba za ka je ba, ya san cewa ba mai karɓo shi, to kaga ba zai yi ba. To amma shugabanni ne suke nuna musu cewa za su iya tsaya musu, su je su yi musu, su biya musu bukatun su, wanda yake baya kan harkar hanya na alheri. Saboda idan yau ana yi naka yana yin nasara, gobe wanda wata rana aka juyo wata kila kan naka za a zo a yi nasara akan naka kai kuma.
Ka ce suna amfani da su domin biyan bukatunsu, biyan bukatunsu na cin zaɓe ko na tayar da hankalin al'umma?
A to na a tunanin su kam na cin zaɓe ne mana. Watakila idan an zo ana ɗaga hankalin mutane, watakila wani ya so ya samu dama da gobe in an zo zaɓe za a tsorita da shi, watakila in ya zo ya barazana a guri za a gudu a bar masa guri ko wani abu, duk irin wayannan ai suna nan.
To da za a tambayi shawaranka, yaya ne za a tabbatar da ganin cewa wannan zaɓe da za a yi shi ranar Asabar 21 ga wata an gudanar da shi ba tare da samun matsala ba? Wani mataki ya kamata a ɗauka ganin cewa a rundunar 'yan sanda ta yankin sabon babban birnin tarayya Abuja ta zagaya ta yi tarurruka na tabbatar da zaman lafiya tsakanin 'yan takarar nan? Kuma ga dukkan alamu an gudanar da irin wannan taro a dukkanin ƙananan hukumomi shida na yankin Abuja. Kuma ita kanta hukumar zaɓe mai kula da yankin Abuja ta kira taron manema labarai inda ta bayyana dokokin da suka kamata a bi domin a tabbatar cewa an gudanar da wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali. Amma ga dukkan alamu kamar 'yan takarar nan ko kuma magoya bayan 'yan takarar nan ba su ɗauki darasi daga irin waɗannan gargaɗi da jan kunne ba.
To ai gargaɗi da jan kunnen bai yi amfani ba, saboda babba daga cikin jami'in gwamnati ya yi magana wanda yake ba duk abin da jami'an tsaron da INEC din suka faɗa ba zai taɓa kwantar wa mutane hankali ba. Baka ji yadda Wike yake faɗa ba, idan baka tare da Asiwaju ko ka ci zaɓe baka ci ba? Wala Abdullahi, to wannan ba ya rushe maganar kwamishinan 'yan sanda, ya rushe maganar shugaban INEC ba? Tunda a yau shi a matsayinsa na gwamna ne na Abuja ya yi wannan magana, ba talaka ba ne, ba wani ɗan ƙasa ne kawai haka ba, wanda yake riƙe da mukami ma mai girma, mai kima, mai daraja. Shi ya faɗi wannan. To ai ka gama, to ya rushe duk abin da wayancan suka yi magana na neman a zauna lafiya, na za a yi adalci wa mutane da waye, duk ya rushe shi ai.
To, amma dai duk da haka dai, idan da za a tambayi shawaranka a matsayinka na ɗan siyasa a nan yankin sabon babban birnin Abuja, ya kake ganin ya kamata 'yan takara su tafiyar da yaƙin su zuwa ɗan nan da lokaci kafin ma ya zamanto an dakatar da duk wani kamfen, kafin nan da wannan lokaci da doka za ta hau kansu? Wani irin shawara za ka ba su domin a gudu tare a tsira tare?
To ni shawara na dai shine mutane su gane cewa Allah ne yake bada mulki. Ba ƙarfin hali ba, ƙarfin ka ba, ba kuɗin ka ba, ba dabaran ka ba. So idan ka tattaru ka bar wa Allah al'amarinsa, to ba za ka sa kanka a cikin abin da zai je zama wani abun fitina a ce ka je a sanadin ka an sari wani an yi waye ba. Ƙuri'a ne jama'a suke da shi, ka je ka nema gurin su ka bar wa Allah sauran. In Allah ya yi ka shugaban karamar hukuma na ko ina ne sai ka yi. Allah ya riga ya naɗa wanda zai zama shugaban nan. Kawai lalube ne muke a cikin duhu. To tun da lalube ne, ya kamata sai mutane su kwanta da hankalin su, su yi cikin nutsuwa, su nema gurin Allah. In Allah ya kaddare su din ne ya tabbatar da su, in ba su ba ne shikenan sai su nemi zaɓin alheri na mafi alheri a gurin Allah.
Okay. To, Alhaji Muhammadu Babaji Madaki, muna godiya da wannan gudunmawa taka.
Na gode Mallam Abdullahi, ya tashi lafiya.
Amin amin. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja, muna gabatar da wannan shiri na siyasar Najeriya a yau daga tashar mu da ke nan tsakiyar babban birnin tarayyar Abuja. Kuma muna gabatar da mun ɗauko maudu'ai guda biyu. Na farko mun tattauna da shi Alhaji Muhammadu Madaki Babaji a kan batun nan na yadda ake takun saƙa a tsakanin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai da kuma wasu hukumomi da ke ƙarƙashin gwamnatin tarayyar ƙasar nan, musamman ma dai a ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro da kuma hukumar nan ta yaƙi da yi ma tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da dai sauran wasu hukumomi da kuma tuhumce-tuhumce da ake ma shi tsohon gwamnan na jihar Kaduna. Kuma daga bisani mun nemi shi a mataimakin shugaban jam'iyyar PDP a nan yankin Abuja, Muhammadu Babaji Madaki, ya yi bayani akan irin salon siyasa da ke gudana a yanzu haka a yankin sabon babban birnin tarayya. Kuma kun ji irin shawarwarin da ya bayar da kuma dalilan da yasa yake ganin cewa ake samun takon saƙa a tsakanin 'yan takara, ake ƙoƙarin a haifar da rashin jituwa, har ma ta kai ga ana kashe-kashe na to ba ko kashe-kashe ba, ana nufin ana jima juna rauni kuma ana ƙona gidajen juna da sunan ana yaƙin neman zaɓe, wanda ko kaɗan haka ba zai yiwu ba. Duk kuma wanda yake ƙoƙarin ya tada fitina, to wannan ina ganin cewa kila ya hango cewa kila bayi da sa'a ne, kila ba shi ne zai ci zaɓen ba, domin duk wanda yake da Tunanin zai samu nasara a zaɓe ba zai yarda da hankali ba, domin babu wani shugaba da yake so ya yi mulki kuma zai ga al'ummarsa cikin rashin kwanciyar hankali, kuma a ce wannan mutum zai ji daɗin yadda yake ake tafiyar da rashin fahimtar juna da tashe-tashe da faɗa-faɗace-faɗace a tsakanin magoya bayansa. Wannan ko kusa bai dace ba, kamar yadda shi Alhaji Muhammadu Babaji Madaki ya yi mana bayani a cikin shirin namu na siyasar Najeriya a yau. To, a madadin shi Alhaji Babaji da kuma masu kallon mu a wannan gidan talabijin na P&B a kuma cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. Yau dai tuwon namu yayi ruwa saboda rashin isasshen gari, saboda mun kasa haɗawa da shi Alhaji Dr. Habib Ahmad, wanda muka yi ƙoƙarin samunsa ta hanyar Zoom, amma kuma an yi ƙoƙarin duk a samu abin nan, akwai tangarɗa na network. Amma kuma nan gaba kila idan mun komai ya tafi daidai, za ku ji mu ɗauke da wani bayanin a cikin wani shirin na wannan gidan talabijin na P&B da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja. Don haka a nan za mu dakata da wannan shirin a halin yanzu. A madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin ɗin na P&B da muke kawo muku wannan shirin a daidai wannan lokaci, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa sai wani jikon.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na P&B TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.